Kala Kato ne. Da ka ji hukunci ba Alƙur'ani ba, Kala Kato, Kala Kato, Ƙato ya ce. Allah karɓa mu da littafin Ƙato. Ƙato ka bar.
Idan aka baka assignment, aka ce rubuto sunayen 'yan Kala Kato manya-manya a duniya guda bakwai, idan har baka sanya wayannan mutanen guda bakwai ba, in dai sunan wayannan mutanen guda bakwai bai zo farko ba, to ba ka san abin da ake ce ma Kala Kato ba, ba kuma ka san abin da ake ce mata tsine ba. In dai har Kala Kato shine a ce ga hadisin Annabi ya ce kaza a wani wuri kuma bayan Qur'ani, ka ce baka yadda ba, wannan a ce shine Kala Kato. A ce gashi an ruwaito ta magana aka ce in ji Annabi, kuma ba cikin littafin Qur'ani ba, in dai kin yadda da irin wannan tsarin shine Kala Kato ko ta tsine, kuma aka ce kawo list ɗin mutane guda bakwai, baka ambato wa'annan mutanen guda bakwai ba ko, to baka san ma me Kala Kato ba. Na farko, Malik bin Anas, mawallafin littafin Muwatta Malik. Malik bin Anas, wanda aka haifa shekaru 83 bayan hijira, ya tattaro hadisai masu ɗauke da ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kwara sama da 100,000. Amma Maliku ya ci gaba da zubarwa, yana tankaɗewa, yana kallo ya ce bai yadda ba, yana watsarwa, yana tattarawa, har sai da ya rage sauran hadisi kwara 500. To kaga cikin 100,000 ya tankaɗe, ya reraye, ya bar kwara 500 kacal. Nawa suke saura wanda ya zubar? 99,500. Kuma ba za ka ce ma ana mai wahayi ba, ba a yi mashi wahayi. Ballantana ka ce ko wa'annan da ya tankaɗe ya reraye su ne na gaske, Allah ya yarda da su, ba wannan maganar. Shugaban yan Kala Kato na biyu a duniya shine Imam Bukhari. Imam Bukhari shine wanda aka ce an haife shekaru 190 da wani abu bayan hijira. Ma'ana dai bai fara rubuta littafin shi sai bayan shekaru 200 da rasuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To shine shugaba na 'yan tatsine da 'yan Kala Kato na biyu a duniya, domin Imam Bukhari ya tattara hadisi sama da hadisi 600,000. Ya zo ya tankaɗe, ya reraye, ya tankaɗe, ya zaɓi 2,762 ya sanya cikin littafinsa. Ka kenan a wannan kiyasi, a ƙididdiga, a cikin kaso 100 na hadisan da ya tara guda 600,000, ya zubar da hadisi kashi 99.54. Ya bar nawa? Ya bar kashi 0.46, ma'ana ɗigo 46 bayan sihili. Cikin hadisan da ya tattara 600,000, bai ɗauki kashi ɗaya ba. Ashe kenan in har ana neman cikakken ɗan Kala Kato ɗin tatsi ne, to za a sanya Imam Bukhari na biyu a cikin jeri, in dai adalci ake. Sai shugaban Kala Kato na uku a duniya shine Muslim. Muslim ya tattara hadisi 300,000. Ya zo ya tankaɗe, ya rere, ya bar hadisi ƙwara 4,348, wanda hakan na nufin a cikin kaso 100 kashi ɗaya ne da rabi, kashi ɗaya da rabi kaɗai shine inganta, amma sauran ya ce ƙarya ne, bai yadda ba. Ya zubar da hadisi kashi 98 da wani abu, sauran ya ce bai yadda ba. Kuma har ya fara aikin na har ya gama ba ya mashi wahayi ba, ba ya mashi wahayi, ballantana ko ya samu shaidar Ubangiji akan cewa abin da ya innan daidai ne. Wayanda ya ce daidai ne, daidai ne, wanda ya ce ba daidai ba ne ba, ba haka suke ba, bai samu wannan shaidar wurin Allah ba. Sannan sai shugaban Kala Kato na gaba shine Tirmizi. Tirmizi ya fitar hadisi kusan 300,000 shi ma. Sannan sai ya ware hadisi 3,115, wanda a ƙididdiga shi ya bada lissafin cewa a cikin wannan tattara da ya fidda hadisi kashi ɗaya da ɗan wani abu, sauran kashi 98 da wani abu shi ma ya zubar, ya ce ƙarya ne. Kuma duk kawai na hadisan akwai ƙala Rasulullahi a kansu. Ashe kenan idan har a kawo hadisi a ce ba a yadda ba shine Kala Kato ko da tsine, so ka sanya Imam Turmuzi a cikin manya-manyan jagoran 'yan Kala Kato da 'yan tsine na duniya. Sannan sai Abu Dawuda. Abu Dawuda ya tattara hadisi 500,000. Sannan kuma Ya inganta 4,800 a cikin littafinsa, wanda haka yi cewa ya zubar da hadisi sama da kashi 99, ya inganta hadisi da bai kai kashi 1 a cikin 100. Sa'annan sai shugaban Kala Kato na gaba shine Ibn Majah. Ibn Majah aka ce ya tattara hadisi shi ma 400,000, sai inganta hadisi kwara 4,000, wanda shi zai baka jimillar ƙididdigar hadisi kashi 1 kenan cikin 100. Ya ce kashi 99 a cikin 100 ƙarya ne, kuma dukan shi ma akwai ƙara Rasulullahi a kansu. Sannan sai ɗan autansu na gaba shine Imam Nasa'i. Imam Nasa'i ya tattara hadisi guda 2,000, ya inganta hadisi 4,321 a cikin littafinsa, wanda hakan zai bada cewa ya inganta hadisi kashi 2.16 a cikin 100. Kashi 97.84 ya ce ƙarya ne, bai yadda ba. Kuma har ila yau dai duka wayannan hadisan akwai ƙarar Rasulullahi a kansu. Ashe kenan in ana neman shugaban manya-manyan Kala Kato da tsine, su ne wa'annan malaman. Saboda haka rainin wayo ne da kuma rainin hankali dan ka ce baka yadda da a zo a ce ma Annabi ya ce ba, wani sakar ya ce ma wai ka zama kafiri, ko wani sakar ya ce ma wai ka zama dan Kala Kato. To in dai kin yadda da abin da aka rawaito shine Kala Kato ko shi ta tsine, to duka wa'annan gumakan malaman naku su ne manya-manyan shugabannin 'yan Kala Kato, domin su ne farkon waɗanda suka fara zubar da hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda kuke ambatawa cewa nashi ne.